Huɗubar mu tana magana akan muhimmancin noma. A ganin yadda abubuwa suke ta faruwa a ƙasa, babu abin da ya kamata duk mai hali ya yi inda yana da hali to ya yi noman. Wannan hanyar za ta wadata ƙasar da abinci, wala Allah tsadan nan ta yi wa mutane sauƙi. Kiran da za mu yi ma gwamnati kuma shi ne, ko gwamnatoci gaba ɗaya, min babi aula ya kamata su kalli har ɓangaren noma ɗin nan. Dukkan abin da zai taimake shi da zai sauƙaƙa shi kuma ya yiwu, ya kamata a mai da hankali akan wannan abu. Rayuwa jama'a ta kai inda ta kai, kuma kamar yadda Balarabe yake cewa balaga sailu zuba, wato abin ya je iya wuya. Abin da ya je iya wuya kuma dama in bai sauka ba shaƙe ɗan adam zai yi, ko dai ɗan adam ya rayu ko ya mutu. Saboda haka an kai wata gaba wacce wahala ta cimma mutane. Duk mutumin da yake hulɗa da mutane, in dai ba kai kaɗai kake rayuwa ba, to ka san al'umma suna cikin wahala. Maganin wannan abun shi ne a yi noman nan, a ba da takin nan ya zama kyauta, da dama kuɗin al'umma ne. Don me gwamnati za ta ce ta sai da taki? Ka ba wa mutane kyauta, amma a saka ka'ida, saboda ba mu da kyau mu ma. Idan an ce kyauta za a bayar, wanda ma bai noman zai je karɓa, saboda zalunci. Innama baghyukum ala anfusikum. Saboda haka zaluncin ku sai kare akan ku. Saboda wani ba noman yake ba, kuma in an ce za a yi shi kyauta sai ya je ya karɓa, musamman ma in yana da wani matsayi da zai yi amfani da matsayin kuma ya lalata al'amura. Sake komawa gidan jiya. Gwamnatoci da sun yi hoɓɓasa akan wasu al'amura. Za a ga mafiya rinjayen inda abin yake tafiya ba inda ya kamata ya tafi yake tafiya ba. Saboda haka wahala ta cimma wannan al'umma. Kuma ni gwamnatin tarayya ba maganar wai cewa yanzu za a ba ma wasu gwamnatoci kuɗi a tara musu za su yi wa mutane abin da kamata ya yi, hanyoyin da za su sauƙaƙa wa mutane na rayuwa ya kamata a buɗe su. Su ne ya kamata a buɗe su. Misali idan an ba da kuɗi, wataƙila kuɗin ba isa za su yi. Wataƙila dan ka ba mutum wani 50,000 ba isa za su yi. Amma samu hanyar da za a sauƙaƙa masa rayuwa. Wannan tallafin da aka cire ya samar wa mutane matsala. Wannan barin naira ɗin wai ta sama ma kanta daraja ya jawo mutane matsala. Dala ta zama su abin da ta zama. Wannan tallafin wutar lantarki shi ma ya zama matsala. Dukkan su idan an kalle su abubuwa ne waɗanda suke talauta al'umma. Shi ne gaskiyar magana. Ni dai a iya abin da na fahimta. Waɗannan matsalolin su suka zamanto suke iya ingiza talaucin da ake ciki. Saboda haka an cire tallafin mai, duk abin da ka sani ko ganyen yakuwa za a ɗauko maka daga nan Kwadan, dole tallafin man nan sai ya shiga. Saboda da mai za a je. Duk inda za ka je ka siyo wani abu kuma dole dalar nan sai ta shiga. So duk inda za ka sarrafa wani abu kuma da wutar lantarkin nan sai abin ya shiga. Saboda haka duk inda hanyar da za a bi mutane su samu sauƙi, gwamnatin ta toshe su. Bata kuma buɗe hanya ba. Ana magana za a ba wasu mutane a 50,000 wani waye waye. Wannan duk ba zai kai mu ba. A kalli abubuwan da suka jawo matsala a cire su. Dama maslaha ce kawai ya kamata a yi ma al'umma. Ba wai kai abin da kake kallo don za ka tara kuɗi ko kana gwamna ko kana shugaban ƙasa kawai shi da abin da damuwarka ba, ba wannan ba ne. Menene al'ummar ka za ta samu sauƙi? Saboda kai ma ka fice daga cikin addu'ar Annabi cewa in ka matsa ma al'umma Allah zai matsa maka. Ka fita daga wannan layin, ka koma layin da in ka musu sauƙi Allah zai sauƙaƙa maka. Kai ma abin da ya kamata kenan. Saboda haka matsala ta kai matsala, zafin ya kai zafi. Yanzu idan na ce a yi noma, tambayar da za a fara mun shine cewa za ka ba mu kuɗin hayar gona? Za a tambaye ni. Zan ce ba zan bayar ba don ba ni da shi. Za ka ba mu taki kyauta? Ba ni da shi. Da wace mota za a kai mu gona? Duk za a tambaya. Shi kenan malam bai yi komai ba, illa iyaka ya fara. Waɗanda ya kamata su yi su ne gwamnati. Masu gonakai, manzo Allah ya ce waɗanda duk suke da gona ba za su noma ba, su bayar kyauta a noma. Haka Annabi ya ce. Wata rana in Allah ya so sai mu zo mu karanta babu salam a wannan kurin ko babu salam. Yadda manzon Allah ya kafa gwamnati da yadda ake samun abinci cikin sauƙi, duk da cewa ƙasar Makka da Madina, Madina ita ce take da dibirai amma Makka ba ta da tsirrai. Amma sai da Annabi ya kawo dabarbaru waɗanda za a yi.
Manomi sai ya masa duk abin da ake yake buƙata duk, kuma gwamnati za ta sai abinci idan ya noma bayan abin da zai ci. Haka musulunci ya tanada. So amma babu. Me muke yi? Ni yanzu a gona inda abin nan ne zan iya cewa abu biyu kai gwamnati ya kamata ta yi su yanzu. Duk maganar wani abu ma ta daina shi. Wallahi hatta ilimi ma ta daina shi tukunna. Yanzu mutane su ci abinci su koshi, hankalinsu ya dawo. Sannan lafiyarsu. To in waɗannan biyu suka samu, kowa zai nemi ilimi. Amma kana da yunwa, baka da lafiya, babu ba abin da za ka yi. Al'ummar ka ta lalace. Sannan duk da haka wasu yanzu suna neman su ƙaƙaba mana ayyukan zunubi a ƙasa. Ko da dai ina jin ana ta cece ku ce bai tabbata ba, ya tabbata ba sani ba. Amma dai mu muna nuna barrantan mu da wannan abu. Ko muna kan ƙasa ko muna ƙarƙashin ƙasa, mun barranta da wannan abun, ba mu yarda gwamnati ta yi shi ba. Shi ne neman halattawa mutane ‘yan lutu da maɗigo da auren jinsi. Kuma mu yarda da wannan ba. Ko muna bayan ƙasa ko muna ƙarƙashin ƙasa, Allah ka shaida mun barranta ko ba mu yarda ba. Ba mu yarda ba ko muna kan ƙasa ya Allah, kuma Allah kai mana shaida ko a bayan ƙasa muke ko a cikin ƙasa, ba mu yarda ba mu zaɓi wasu mutane su je su mana wannan aikin ba. Ba wanda aka tura shi don ya je yi wa mutane wannan aiki. Saboda haka kawai dan za a samu wasu maƙudan kuɗi daga asusun masu halakar da mutane za a je a yi wannan. To idan an yi, Allah muna barranta, in sun fi ƙarfin mu Allah ba su fi ƙarfin ka ba. Muna haɗa ka da su. Wannan shi ne. Saboda haka a saukarwa da mutane waɗannan musifu da suka dawo mutane. Wanda duk yake da hali, wallahi ina ba shi shawara ya noma. Duk wanda yake da hali ina ba shi shawara, saboda in gidanka akwai abinci to akwai sauƙi, amma in ba baka da shi to akwai matsala. Godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa kuma muna tuba zuwa gare shi, muna neman gafarar shi, muna imani da shi, muna tawakkuli da dogaro a gare shi, muna neman tsari daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu manzansa ne kuma bawansa ne. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Ya ku bayan Allah, hakika musulunci ya kwaɗaitar da mutane akan harkar noma da kuma himmantuwa da al'amarin noma. Nassoshin Alƙur'ani sun maimaitu cikin Alƙur'ani da sunnonin manzon Allah, hadisansa sun maimaitu cikin sunnarsa kan kwaɗaitar da mutane dan gane da harkar da ta shafi noma da kuma dasa itatuwa. Yana daga cikin wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi. Yana cewa alama ce wanda take nuna ikonmu a gare ku, wato ƙasa da muka kore muku kuma muka rayar da ita, sannan muka fitar muku da gonakai a cikinta da tsirrai iri daban-daban waɗanda kuke ci daga cikinsu. Sannan ya sake cewa mun sanya muku a cikin wannan ƙasa gonakai na dibinai da inabi, kuma mun tsatsaga muku ƙasa muka bubbugo muku da ruwa, domin ku ci daga ‘ya'yan itatuwa daga ‘ya'yan tsirrai da muka baku. Allah ya ce ba hannunku ne yake aikata wannan abun ba, mu muke aikatawa, me zai hana ku gode mana? Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, ni ne wanda na ƙago gonakai waɗanda mutane suke kiwo, wasu tsirran suna hawa suna tashi sama, wasu ko suna yaɗo a bayan ƙasa, wasu ko dibinai ne, wasu ko wato masu nau'i iri daban-daban, wasu zaituni ne, wasu rumman, masu kama da juna da waɗanda ba su kama da juna. Ubangiji ya ce ku ci daga ‘ya'yan waɗannan itatuwa a lokacin da suka yi ‘ya'ya, ku bayar da haƙƙi a ranar girbin. Kada ku yi ɓarna da israfi da ƙetare iyaka, domin Allah baya son masu israfi da ƙetare iyaka. Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, kai mutum kai duba mana zuwa ga abincinka, ai mu ne muke kwararo ruwa daga sama kwararowa, mu muke tsaga ƙasa mu fitar da tsirrai tsagawa, mu muke fitar da tsiro iri daban-daban waɗanda kuke ci kuke rayuwa. Mun sanya muku inabi, mun sanya muku ‘ya'yan ɓaure da sauran ‘ya'yan itatuwa, mun ba ku zaituni, mun ba ku dibinai, mun ba ku gonakai kala-kala da lambuna iri daban-daban, da abubuwan kayan marmari na ‘ya'yan itace waɗanda duk muka yi muku arziki. Allah ya ce wannan amfani ne a gare ku kuma da dabbobinku. Allah ya bayyana a cikin wannan aya yana daga cikin mafi girman ni'ima, wato saba nau'o'in abinci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi iri daban-daban, Ka zaɓi wanda ya maka a bayan ƙasa ka shuka, ka ci wanda ya maka a bayan ƙasa ka shuka, wato ka ci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan tare da cewa ruwan da yake saukarwa guda ɗaya ne, sannan ita kanta ƙasar kuma guda ɗaya ce. Allah tsarki ya tabbata gare shi ya faɗa a cikin wata ayar yana cewa a cikin ƙasa muka sa ƙasar yanki yanki mai maƙwabtaka da juna, wata tana fitar da tsirrai na ga inabi, wasu ko da tsirrai iri daban-daban, wasu dibinai nau'i nau'i iri daban-daban. Muna shayar da su da ruwa guda ɗaya, sannan muna fifita sashi akan sashi wajen ci, wani ya fi wani daɗi a wajen ci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan aya ce ga mutanen da suke masu hankali. Shari'ar Allah ta fuskantar da mu zuwa ga wannan ayar nuna cewa wanda yake tsirar da tsirrai shine Allah na haƙiƙa. Shi bawa abin da yake kawai shukawa yake, ya baza tsirinsa sannan ya bi asabuba, ya yi noma, ya saka taki, ya yi dukkan abin da zai yi. Mai girbarwa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya faɗi a wata ayar yana cewa za ku bani labari daga abin da kuka shuka, shin ku kuke fitar da shi yayi ƴaƴa ko mu ne masu fitar da shi yayi ƴaƴa? Allah ya ambaci ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani waɗanda suke nuna falala irin ta noma da kuma tattalin arziki bisa ikonsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta kwaɗaitar akan yin shuka da dasa itatuwa, har ma ya zamanto manzon Allah yana bayyana cewa tsayuwar tashin alkiyama ba zai sha makance mutum ba daga barin dasa itace. Manzon tsira yana cewa idan da zaka hangi alkiyama ga ta can tana zuwa, amma akwai ɗan itace a hannunka da zaka dasa, manzon Allah ya ce idan ka samu dama kafin kiyamar ta tsaya ka dasa. Wannan yana nuna falalar dasa ‘ya'yan itace, yana nuna falalar rayar da ƙasa da tsirrai, yana nuna falalar rayar da ƙasa wato da noma. Babu shakka sahabbai sun fahimci haka da sauran musulmai na farkon wancan zamani sun fahimci noma wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi muhimmanci, dan haka suka kama suka ɗabbaƙar da shi akan ilmantarwar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi, wanda yake kwaɗaitar da su akan yin shuka. Wannan Abdurrahman bin Auf ne, tare da cewa mawadaci ne, ya kasance yana da wadata, amma duk da haka ya kasance yana sharar gona, yana kuma buɗe hanyoyin ruwa a gonarsa. Wannan Talhatu bin Ubaidillah ne, wanda ya kasance shine farkon wanda ya shuka alkama a garin Madina, wanda yake shuka ta tana isansa na shekara guda, har ya zamanto cewa ba ruwansa da tsadar da ake kawo kayan abinci daga ƙasar Sham saboda noma da yake. Ya kai bawan Allah, in dai kana da hali, abin da zai raba ka da wannan tsada shi ne kai wannan noma ɗin, kamar yadda Talhatu yayi, ya rabu da tsadar wato ƙasar kayan da ake kawa daga ƙasar Sham. Abu Huraira Allah ya daɗe shi yana ganin cewa abin da ake kira ‘yanci da mutuntaka a cikin dukkan wasu al'amura, an tambaye shi aka ce menene mutuntaka da mutunci? Yace na farko tsoron Allah, na biyu kuma kai aikin da zai amfanar da al'umma. Wannan shine babban ‘yanci. Yana cewa mafi yawan musulmai ba suna aiki ne akan noman wato dan amfanin kansu kaɗai ba, a'a, amfanin noma yana wucewa kan amfanin wadda aka noma dan shi, ko kuma wadda ya noma dan shi, ko dan al'umma, bal ma ba haka ba, amfanin yana kaiwa ga dukkan rayayyu daga tsuntsaye da dabbobi. Wannan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani mutum musulmi da zai dasa itace ko ya shuka abin shuka, wani tsuntsu ya ci, ko ɗan adam ya ci, ko dabba ta ci, face wannan abin sai ya zame masa ladan sadaka. Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Imam Nawawi yana cewa Allah ya masa rahama, yana cewa a cikin wannan hadisi akwai falala wanda yake nuni akan falalar yin aikin noma da kuma dasa itatuwa. Babu shakka ladan mai noma da ladan wanda yake dasa itatuwa yana ci gaba ne matuƙar wannan abin da ya shuka din yana nan raye kuma yana bunƙasa shi, sannan mutane suna amfanuwa da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Dan muhimmancin wannan tsirrai ko kuma wannan noma ya zamanto hatta mutumin da yake cikin gidan aljanna yana kwaɗayin a bashi dama ya yi shuka, kamar yadda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Abu Huraira ya ruwaito yana cewa manzon Allah ya kasance yana zaune yana mana hadisi, sai wani mutumin ƙauye ya shigo yana cewa daga cikin mutanen, yana cewa annabi sai ya ambata yana cewa daga cikin mutanen aljanna akwai wanda ya nemi izini a wajen Allah, ya ce Allah ka bani izini zan yi shuka a cikin gidan aljanna. Sai Allah ya tambaye shi yake ce masa, shin kam ban baka duk abin da kake so ba?
Yace an bani ya Allah. Yace ina so ne kawai in ga na yi shuka. Manzon Allah sai ya bashi iri, sai ai Allah sai ya bashi iri, sannan sai ya shuka a cikin wannan aljanna. Daidai da kiftawar idanu tsiron ya fito ya girma ya bayyana. Sannan manzon Allah sannan wannan bawan Allah ya kalli wannan tsiro, Allah ya ce masa ka karɓa, saboda na san cewa ɗan adam baya ƙoshi da abin da ake bashi, shi yasa ka kasa ƙosawa daga abin da muka baka, har kana cikin gidan aljanna kana neman abin da wato zaka shuka. Yana daga cikin siffar manomi na gari ya zamanto siffa ce mai yawan gaske. Na farko ya nemi taimako a wajen Allah. Na farko idan za ka yi shuka ka nemi taimako a wajen Allah, ka fara shuka da basmala, ka yi addu'a, ka nemi albarka a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan ka nemi shawarwarin ma'aikatan gona waɗanda suka san ahlul khibra, waɗanda suke da experience akan aikin harkar noma, ka nemi wannan da waɗanda suke takhassusi akan wannan ɓangaren su baka shawara domin samun sakamako wato nagartacce. Wannan ku ya faru ne a ƙarƙashin faɗin Allah da ya ce ku tambayi waɗanda suka sani idan kun kasance ku ba ku sani ba. Sa'annan na biyu daga ciki, kada ka zamanto mai ta'addanci akan ƙetare iyaka, kada ka ci iyakar gonar wani, ya zamanto cewa al'amarin da aka sa na iyaka a tsakani wanda shi yake kawa hargitsi tsakaninku da wasu. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk ya canza iyakar ƙasa ko iyakar gona, to manzon Allah ya ce Allah ya la'ance shi. Saboda haka kada ka yarda ka ci iyakar gonar wani, ka tsaya akan iya haddin gonarka, ka roki Allah, ka nemi taimakon Allah, ka nemi wato waɗanda suka sani su baka shawara. Wannan shine zai sa ka cimma gaba. Wani abu na gaba kuma da zai taimaki al'umma shine a hana mutane masu harkar saye da sayarwa na wato na amfanin gona, waɗanda suke siya suke ɓoyewa don al'umma sai ta sha wahala. Waɗannan a yi ƙoƙari a san yadda za a yi da su, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya la'anci masu irin wannan aiki, ya kuma tsine musu, ya ce ma masu kurakurai ne. Saboda haka suna cutar da al'umma waɗanda suke sayewa amfani su je su kulle shi su ɓoye har sai mutane sun galabaita, sannan ya yi tsada sannan su fito da shi. Babu shakka wannan cutarwa ne ga ɗaiɗaikun al'umma, kuma musulunci bai yarda da shi ba. Manzon Allah ya barranta. Hadisai kusan 17 suka zo akan masu irin wannan aiki. Babban su shine wanda manzon Allah yake cewa wanda duk ya shigar da farashi mai tsada akan kaya ba tare da yayi tsada ba, saboda ya mallaki kayan ne ya shigar da tsada, manzon Allah ya ce na barranta daga gare shi, kuma Allah ya barranta daga gare shi, kuma jahannama ita ce makomarsa. Saboda haka ku ji tsoron Allah ya ku ƴan kasuwa masu harka ta abinci waɗanda suke siya su ɓoye domin wai sai mutane sun wahala, sun sha wahala, sannan kuma su fito da shi su sayar da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala baya son irin waɗannan al'amura. Sannan manzo Allah ya yi kira yana cewa bai kamata a bar ƙasa haka kawai ba a noma ta ba. Wanda duk yake da ƙasar noma, yake da gona, bai da buƙatar ya noma, manzon Allah ya ce ka ɗauka ka ba ma wani kyau, ka bashi ya noma, amma ba wai ka bashi haya ba. Waɗannan ma masu ƙasa su ma su sauƙaƙa su ba wa mutane gona, domin wani kuɗin hayar gona ma ba zai iya samu ya noman ba. Saboda haka waɗanda suke da ƙasa ba suke da gonakai ba za su noma ba, kada su riƙe su ce sai sun ba da haya. Manzon Allah yana ba da shawara yana cewa man kana lahu ardun falyazra'aha fa in lam yazra'aha falyamhanaha akahu. Duk wanda yake da gona ba shi da buƙatar yayi noma a kanta, to ya ba da ita ga wani, ya yi masa baiwa, ya ba shi ita, ya taimaka masa, ya ba shi ita. Saboda me? Manzon Allah ya ce domin da irin wannan aikin ne ƙasa take kyautatuwa, da irin wannan aikin ne kuma abinci yake wadatuwa, da irin wannan ne talauci yake barin cikin al'umma, da irin wannan ne yake sa al'amura sukan zamanto sun gyaru a cikin al'umma. Saboda haka jama'a, lalle hali ya kai hali, yanayi ya kai yanayi, wahala ta kai wahala. Saboda haka mutane su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, su koma su tuba zuwa ga Allah. Wannan shine babban abin da zai taimaki al'umma, mutane su daina zunubi. Kowa ya san abin da yake aikatawa, kowa ya san abin da yake yi na laifi. Sannan manzo Allah ya nuna cewa lalle noma wani abu ne wanda yake bunƙasa tattalin arziki ga mawadaci da ma matalauci. Yace shi mawadaci yana shukawa, yana girbewa, yana rayuwa cikin wadata da samun ƙarin arziki. Shi ko fakiri yana amfanuwa da zakkar da ake fitowa wadda take masa amfani, wadda yake amfanuwa da ita saboda wannan. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta akan mawadata akwai wani haƙƙi a cikin dukiyarsu gwargwadon abin da zai yalwaci fakirai. Sayyidina Umar yana cewa Duk lokacin da mawadata suka riƙe abin da ke hannunsu suka hayyanar da zalunci, to babu shakka ƙasa za ta shiga wani irin hali. Don haka idan waɗanda suke da wadata su taimaka su fitar wajen taimakawa waɗanda suke ba su da shi. Wani bawan Allah daga cikin magabata yana cewa idan ka ga fakiri da talauci yana ta yawo a cikin gari, ya ce to ka sani daga cikin mawadata akwai wanda ya saci kuɗinsa. Ma'ana kenan ba a fitar da haƙƙin Allah aka bashi ba. Saboda haka shi yasa ya zamanto wannan sakamakon ma samun babban lada, musamman a cikin noma da sadaka da ake samu da sadaqatu jariya da take gudana. Anas ya rawaito hadisi yana cewa daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa abubuwa guda bakwai suna gudana, ladan su yana gudana akan aikin ɗan adam bayan mutuwarsa, yana cikin kabarinsa waɗannan abubuwan za su same shi. Yace wanda ya ilmantar da ilimi, wanda ya ba da ya buɗe wata fadama ko ya buɗe wata korama ko kuma ya tona wani abu na ruwa ko ya tona rijiya ko ya dasa itace ko ya shuka dibino ko kuma ya gina masallaci ko ya gadar da wani na alkur'ani dan a karanta ko kuma ya bar wani ɗa na gari wanda yake nema masa gafara. Babu shakka waɗannan suna isa ɗan adam yana cikin kabarinsa. Da wannan ne muke cewa Allah ka wadatar da mutane, ka game su da alherin ka ya Allah, ka cire wannan musifa da ake ciki ya Allah, ka cire wannan bala'i da ake ciki ya Allah. Hada fa sallu ala al-habib al-mustafa. Allah ka yi tsira da salati da kambamawa akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ka faɗi a cikin Alkur'ani. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka dirkakar da kafirci da kafirci. Ya Allah mai kiyayewa, ka kiyaye ƙasar mu ya Allah da mutanen ƙasa, ka azurta ta da aminci da amana. Ya Allah ka girmama wannan ƙasa, ya Allah ka girmama mana wannan ƙasa, ka sa mata aminci da tabbatuwa. Ya Allah ka raba mu da duk wata fitina. Ya Allah ka kiyaye ƙasar mu daga dukkan wani abu mummuna ya ubangijin talikai. Ya Allah muna roƙonka ka sanya ƙasar nan ta zamanto abin soyuwa a cikin zukatan ƴaƴanta. Ya Allah muna roƙonka kai da mai tsarewa, Ubangiji ka tsare mu daga dukkan wani abun ƙi. Ya Allah ka sanya mu cikin inuwar kiwon ka ya Allah, ka kiyaye mu da'iman wa abadan, ya mafi tausayin masu tausayi, ya mai azurtawa, ka azurta ƙasar mu da alheri, ka sanya mata aminci a cikin ta ya Allah, ka ba ta bayyanuwar ni'imomi iri daban-daban ya Allah, ka yi ma wannan ƙasa albarka, ka buɗe mata albarka ya Allah, ka sanya mata adalci a cikinta da alhairai ya Allah. Mutanen cikin ƙasar ka ɗayanta kalmar su ya Allah, ka sanya su su ƙaunaci juna ya Allah, ya ubangijin talikai. Ya Allah muna roƙonka ka tsare ƙasar mu, ya Allah ka tsare mutanen cikin wannan ƙasa daga dukkan wani sharri da abin ƙi ya Allah. Ubangiji ka sanya garuruwan mu da gidajen mu su zamanto amintattu. Allah ka sanya gidajen mu da garuruwan mu su zamanto amintattu. Allah ka tabbatar da aminci da zaman lafiya cikin wannan ƙasa. Ya Allah ka taimaki masu jagoranci a cikinta da abin da kai kake so ka yarda da shi. Ya Allah ka taimaki sojojinmu, ka taimaki dukkan masu tsaro su zamanto masu tsaro na gaskiya. Ya Allah wanda ke nufin mu da mummunan al'amari daga waje ko daga ciki, Ubangiji ya Allah ka shagaltar da shi kansa ya Allah, ka sanya tsare-tsarensa ya zamanto musifa a kansa ya Allah. Ubangiji ka girmama mu, ka sanya ƙasar mu ta zamanto alƙibla na alheri da ilimi da wayewa. Ya Allah muna roƙon ka sanya garuruwan mu su zamanto a bar misali cikin aminci da bayyanuwar arziki ya Allah. Ubangiji muna roƙonka da sunayenka mafiya tsarki ya Allah, da sifofinka mafiya ɗaukaka, ka taimake mu akan maƙiyanmu ya Allah, kada ka ba su dama akan mu ya Allah. Ubangiji ka sanya mu cikin waɗanda kake tsarkakewa. Allah ka kare mu daga sharrin su ya Allah, ka sanya mu ababan taimako wato akan su ya Allah. Ya Allah ka taimake mu akan maƙiyanmu, ya Allah ka sanya mu ne sama da su, ya Allah ka taimake mu akan su, ya Allah ka sanya zukatan mu zamanto abu ɗaya, ya Allah ka ɗayanta kalmar mu ya Allah, ka taimake mu akan abokan gaban mu, ka taimake mu ya Allah akan su ya Allah. Ya Allah Ubangiji muna roƙonka ka saukar da aminci a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ubangiji ka saukar da aminci a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah wanda ke nufin wannan jiha ko kuma Najeriya da wani abu mummuna, Ubangiji ka shagaltar da shi kansa. Ya Allah ka sanya tsare-tsarensa su koma kansa. Ubangiji muna roƙonka ka tsare wannan ƙasa daga dukkan wani hali. Ya Allah ka tsare ta daga dukkan wani hali, ka nesanta ta ya Allah daga dukkan wata wahala wanda za ta same ta. Ya Allah dukkan wani abu na wahala ka nesanta shi. Allah ka gyara mana tattalin arzikin mu ya Allah, ka sanya masu yi maka da'a. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tsiratar da mu azabar wuta. Fa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.